Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa, za su tuntube mu a lokutan da muka bayar ko kuma su tura mana sako na karta kwana, wato SMS text, ko kuma ta WhatsApp. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi muku albarka, ya muna albarka ga baki ɗaya, ya yafe mana laifukan mu, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Kamar yadda na faɗa kullum dai, haƙuri nake baku, haƙuri nake baku, haƙuri nake baku, kuma ku riƙa mana uzuri, ku riƙa mana uzuri, mu ma muna muku uzuri game da yadda ake tafiyar da harka ta wannan gida, musamman abin da ya shafi ɗaukar waya da amsa kiran ku. Wallahi muna yin daidai iya ƙoƙarinmu ne, iya abin da za mu iya, ba mu ci ba ma yin abin da za mu saba. Duk da mu 'yan adam ne, mun san za mu yi kuskure, za mu samu lokaci tasgaro ko ɓacin rai akan cikin wasu al'amura. Wannan yakan faru da kai, yakan faru da ke, yakan faru da ku, yakan faru da ni. Kamar yadda kuke 'yan adam, haka nake ɗan adam. Amma a cikin kashi 100, kashi 90 muna ƙoƙarin kare martaba ku da mutuncin ku ta yadda kuke kiran mu a waya, kuke tambaya, ko kuma kuke neman ƙarin bayani, ko kuma kuke neman magani, ko kuma ma an tura muku maganin ku, wato ku kira domin ƙarin bayani. Bari ku ga ɗan yadda nake aiki daga ƙarfe 11 ne da nake bayarwa zuwa ƙarfe 4, ta yadda ake ɗaukan waya. Wato abin duk ya wuce yadda kuke zato. Abu ne wanda mutane ne muke amfani, muke mu'amala da su, ba mu san iyakarsu ba. Ku ɗan biyo mu kaɗan, ɗan tsokata muku yadda za ku ganin yanzu nan in na buɗe wayan nan, ku biyo ku ga yadda zai kasance.
العرش استوى يا من خلق.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ai, Ibrahim, barka da asuba.
Barka dai.
Ya gajiya, aiki, ya lamura?
To lafiya kalau, alhamdulillah.
A ta yi wannan da akwai maganin da ya wuce Kano.
Na'am.
Na ɓangaren kurajen bakin nan.
Na'am.
Eh, to alhamdulillah, na da sha maganin ya kare da wani kuskura wanda na sha. Kuma alhamdulillah, gaskiya yanzu ba ko da ko da ma ya wankiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh.
Ya kusan ƙarewa ko ya ƙare?
Ko kuwa shi kenan?
Na'am.
Za kuma shan magani ko kuwa shi kenan, za a jira gai?
Ya ƙare ne ko da saura?
Eh, ya kare ko ne da na shan da na kuskura.
Ok, ya ɗauke ka kaman wata ɗaya ne ko ya kai sati 2 ne?
Sati kwana 16 shida nake ji.
Ok, kowanne ko?
Eh, na kuskura ne wannan dan yawan kamar yau da gobe zai iya dan bai karasa ba shi.
To amma ya aka samu natija na maganin wajen samun sauƙi da kuma abubuwan da kake ji ya daina yanzu?
Eh, daman duk kurajen ne gaskiya, kuma alhamdulillah yanzu dai kan babu.
To yanzu babu ko?
Eh.
To abin da za mu yi, muna iya bari mu gani kamar mu ƙara sati ɗaya nan gaba, sai mu gani abin da ke nan alabashi, sai ka kira sai mu ga yadda za a yi kuma.
Na'am. Jazakallahu khairan.
To amin, amin ya rabbal alamin.
Masha Allah, barakallah, Allah ya
Amin. To na gode sosai.
Saka, assalamu
To amin, alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Hello?
سمع الله لمن
Na'am. Hello? Wa alaikum assalam. Lafiya kalau. To muna jin ki. To ki mun magana ta WhatsApp a wannan lambar, muna WhatsApp da wannan lambar. Yawwa.
سمع الله لمن حمده.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Na kalli wani magani da kuka sanya a YouTube.
Na'am.
Na lemun tsami da dabino da zuma.
Na'am.
Ami da Namijin goro da su.
Na'am.
Gaskiya na gwada, amma dai biyan bukatan ban wannan ba kamar yadda nake.
Kwana nawa kai?
A'a, gaskiya sau ɗaya ne amfani da shi.
Ai na wata ɗaya aka ce fa za a yi amfani da shi so ɗaya mai za a yi, ba za ka komai a kwana ɗaya ba.
Abubuwan sai na ji kamar abun nan ya sanya aka turo aka ce.
Wata ɗaya kullum za a yi so ɗaya har wata ɗaya.
To na turo da text cewa idan nawa ne kuɗin haɗin.
Wannan ba ma haɗa shi, mun ba da ne a haɗa fi sabilillah. Akwai wanda dai muke haɗawa, shi kuma sai ka gaya mana shekarunka, kana da ciwon suga ko kana da diabetes, kana da hawan jini.
Na
To sai mu haɗa maka namu.
Shekaru na 33.
Ok, muna haɗawa, akwai na wata ɗaya, akwai na sati biyu. Na wata ɗaya 15,000, na sati biyu 8,000.
Ok.
Yawwa.
To, insha Allah zan yi magana da kai sai a turo min da lambar biya.
To ba damuwa insha Allah.
Insha Allah. Na gode sa.
To ba da alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan shine kaɗan daga cikin aikin da Akarami yake yi daga ƙarfe 11 da nake bayarwa zuwa ƙarfe 4:30. 11 zuwa 4:30. Kar a manta, za ka kira mu ka ji busy busy ko kun dai gani. Yanzu ma in banda na tsaida ta, da yanzu wani call ɗin ya shigo. Ina cire ta za ga call ne ke shigowa. Saboda haka ina ba mabiyanmu haƙuri, musamman waɗanda suke kira daga Afirka ko kuma cikin Najeriya. A duk lokacin da kuka kira lamba kuka ji busy, kun dai ga yadda kiran yake. Ina aje wannan ne wannan zai shigo. Wallahi ba mun yi haka ba ne don mu saɓa maka ko don mu saɓa miki ko kuma don mu ne muka fito midiya kuma muka tallata kanmu, kuma Allah ya tallata mu a cikinku. Muka samu jama'ar da muka samu. So mu muka taro jama'ar da kanmu, to ta yaya za mu ƙi su? Wannan lokuta da muka ba da yana da muhimmanci saboda na gaya muku ku yi haƙuri, ni ma aiki ne nake, ni ma ma'aikaci ne banda wannan harka ta magani. To dole ne wani lokacin ma ku nemi wayar ku rasa saboda ina shagalta da wani aiki. Akwai kuma lokutan da nake zuwa gida wanda kuke so ku huta da iyalanku ku yi kaza, in ma na cika baki sai in ce ni in na koma hutawa ta tafi taku. To kun ji yadda abun yake. Wallahi ba ma yin haka don mu saɓa ma kowa. Haka saƙonni idan an tura muna cewa za mu duba, sai ka je ka samu saƙo sama da 500, 600. Kaga a rana ɗaya ba za ka iya karanta saƙo guda 500, 600 ba. Wasu sai sun yi kwantan kwana biyu, kwana uku. Wannan shine ɗan aikin da muke yi. Ku yi haƙuri mabiyanmu, muna ƙara ba ku haƙuri, kuma Allah shi ƙara mana ƙauna gaba ɗaya. Mun san soyayya ce take sa ku har ku kira wasu ma har su yi zamiya su baɗi maganganun da ba daɗi saboda ƙila ba a ɗauki wayarsu ba ko kuma ba a duba test ɗinsu ba da sauransu. Mun san ƙauna ce ta sa aka kira ko aka tura saƙo. To Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma na gode, na gode. Ma'assalam.